لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda a cikin hikimarsa da yardewansa ya ba mu iko muka samu kawunan mu ɗaya daga cikin ɗakunansa masu tarin albarka domin gudanar da wata munasaba wacce take munasaba ce muhimma, wanda Allah ya haɗa mu da manya-manyan malamanmu domin tofa albarkacin bakinsu a wannan zama namu a wannan rana ta Litinin 4 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, wanda ya daidai da 24 ga watan 4 miladiyar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2023. Munasaba na gabatar da muhadara wanda maudu'i yake ɗauke da taken farfaɗo da ma'ana al'umma da muke cikin wannan yanayi ko wannan rayuwa da muke ciki. Sha Rahman, za mu buɗe wannan zama da addu'a. Zan gayyaci ɗaya daga cikin limamai na Khamsu Salawat a wannan masallaci, shine Malam Aliyu Yakub Isa, ya buɗe muna wannan zama da addu'a.
صلوا على النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحم جمعنا هذا جمع المرحومة ولا تجعل تفرقنا تفرقا المحسومة يا رب العالمين. اللهم تقبل منا يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Na'am, Malam Aliyu, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, muna da ajandodi kaman guda bakwai. Ajandar mu ta farko shine buɗe wannan zama namu da addu'a.
Annabi ya ce a baka wannan muhallin ka ne, wannan da kake da shi ke anguwa shi suna tare da shi.
Ajanda bakwai ta yi yawa. A fara muhadara.
Eh, za mu yi tafsir insha Allah. Na'am. Ajandar mu ta biyu shine buɗe wannan taro da maraba da baƙi wanda za mu saurara daga Chief Imam na wannan masallaci, shine Sheikh Imam Zakariya Muhammad Musa, ya maraba da baƙi. Bismillah.
To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan waje mai albarka, wannan majalisi mai albarka. Muna maraba da manyan baƙi da suka halarci wannan muhadara, musamman sarkin albarkawa da kuma ainihin mai unguwa na wannan yanki, muna maraba da zuwa. Sannan akwai shugabannin wannan kwamitin masallaci a wajen nan, muna musu maraba da zuwa a wannan muhadara. Da fatan yanda suka zo wannan waje Allah mai, yanda suka zo lafiya Allah mai da su lafiya gidajensu. Sannan ko muna maraba da ƴan uwa da ɗalibai da sauran malamai da suka halarci wannan muhadarar su ma muna fatan alkhairi, yanda suka zo lafiya Allah mai da su lafiya. Ko muna roƙon Allah subhanahu wataala yanda ya haɗa mu a wannan waje, fatan mu a wajen Allah subhanahu wataala ya haɗa mu a cikin aljanna gabaki ɗayan mu. Malaman mu da suka zo domin gabatar da wannan muhadarar, muna roƙon Allah subhanahu wataala yadda suka zo lafiya Allah mai da su lafiya. Allah kuma ya musu jagora, Allah kuma ya ainihin buɗe musu hanya mafi sauƙi wanda za su gabatar da wannan muhadara. Mu kuma Allah ya taimake mu mu amfana da abin da suka faɗi. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya haɗa mu a cikin alkhairi. Wannan shine abin da zan gabatar insha Allah. Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Imam, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, insha Allah zan gabatar da malaman namu. Na farko akwai Dr. Nura Musa Harun Al-Misri, wanda yake Chief Imam ne na masallacin Khalid bin Walid. Muna roƙon Allah ya ma malam albarka, ya ma rayuwarsa albarka da zuri'ansa. To malam da yake zaune a gabanmu, malam ya yi karatu digirinsa na farko Jami'atul Azhar, wanda ya dawo akan digirinsa na biyu a Malaysia wanda take da reshe a garin Misra. Haka ma ya yi digirinsa na uku a Malaysia wanda reshen nasa yake a nan cikin garin Misra, wanda kuma malam cikin yaddewar Allah ya yi karatu ne akan abin da ya shafi aƙida. Wato kun ga yau insha Rahman za mu sha ruwan aƙida a wannan zaman. Muna fatan Allah ya malam tawfiƙi, ya datar da malam, ya faɗi abin da yake daidai, ya tsare shi daga dukkan tuba-tubai na harshe. Sai Dr. Umar Mansur Harun Al-Misri da yake gabana shi ma to labas insha Allah. Malam shi ma yayi karatunsa shi ma a Misra, wanda malam yayi karatu akan abin da ya shafi Qur'an wa ulumihi wa tafsirihi. Muna roƙon Allah ya malam rayuwarsa albarka, ya amfanar da mu da dukkan abin da za su tunatar da mu. Insha Rahman, saboda lura da lokaci zan gabatar da abun magana ga malam ya fara mana karatu insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai gabatarwa ya faɗi kwanan wata da kuma tarihi na miladi da ainihin hijiri. Kai tsaye saboda lokaci na sallah da yake fuskantar mu, domin darasi ne na tsakanin sallar magriba da isha'i, wanda in lokaci yayi za mu buƙaci a yi sallah cikin lokaci don mutane su samu damar komawa gida. Zan shiga cikin maudu'in kai tsaye. Ban fahimci maudu'in da kyau ba, amma dai abin da aka ce za a tattauna shi ne da sababba ko kuma hanyoyin samun ci gaba a al'umma, ko kuma bunƙasa al'umma, ko kuma samun ci gaba. Farko dai wani zai mamaki a yi maganar ci gaba kuma a masallaci. Wani zai ɗauka cewa musulunci ba ruwan shi da ci gaban al'umma, musulunci kawai abin da ya damu da shi ka yi azumi, ka yi sallah, ka yi zakka, ka mutu ka shiga aljanna. Amma ya za a yi al'umma ta ci gaba? Wannan ba aiki ba ne na malamai, kuma ba aiki ba ne na masallaci, aiki ne na 'yan siyasa. To wannan fahimtar kuskure ne. Musulunci addini ne na rayuwa da kuma addini, mana na gina duniya da kuma neman lahira da duniya ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwa alladhi ja'ala lakum al-arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Allah ya sanya muku ƙasa zalulan, mana horarriya, ya hore muku ƙasa. Kuma duk wani arziki na ɗan adam to daga ƙasa yake. To Allah ya hore mana ƙasa, ya ce famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Ku tafi a sassan ƙasa ku ci arzikin da Allah ya ajiye a ban ƙasa. Sannan kuma Allah ce huwa alladhi ista'marakum fiha. Allah shine ya ainihin sa ku don ku raya ƙasa. Ashe musulunci yana nuna mana ɗan adam daga cikin aikinsa bayan bautar Allah akwai raya ƙasa, akwai gina ƙasa. Na farko kenan. Abu na biyu, a ɗabi'a ta rayuwa na mutum shi kaɗai, a ɗabi'a ta rayuwa na al'umma gaba ɗaya, dole ne mutum ya dinga ƙoƙarin ci gaba da kuma bunƙasa A matakin shi na shi kadai da kuma mataki na al'umma. Dole ne hakan. A duk lokacin da ya zama mutum baya yunkurin ci gaba kuma bai ci gaba din, to ya tabbatar baya yake ci. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yayi ta'aliki a faɗin Allah, liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar. Allah ta cikin ku wanda ya ga dama an yataqaddama ya ci gaba, wanda ya ga dama kuma ya ci baya. Sai Ibn al-Qayyim yake cewa Allah subhanahu ta'ala ya kasa mutanen duniya gaba ɗaya gida biyu, wa ma thamma qismun thalith, babu kashi na uku. Ya kasa su gida biyu, ko dai mai ci gaba ko mai ci baya. Wa ma thamma waqifun, babu wanda ke tsaye guri ɗaya. Da sai ce da ce akwai yiwuwar a rayuwa ka tsaya guri ɗaya, sai a ce liman sha'a minkum an yataqaddam aw yata'akhkhar aw yaqif. Wanda ya ga dama ya ci gaba, wanda ya ga dama ya ci baya, wanda ya ga dama kuma ya tsaya yanda yake. To ba wannan kasan na tsayawa guri ɗaya, ko dai ka ci gaba ko ka ci baya ne kawai. To sai ya ce mata lam tara nafsaka fi ziyada fa anta fi nuqsan. Duran da kaga kanka ka kalli da kyau baka ga alamun kana ƙaruwa ba, to ka tabbatar raguwa kake. Haka al'ummar ta ga ba ƙaruwa take ba, ba ƙara ƙarfi take ba, to ta tabbatar rauni take ƙarawa, raguwa take. Wannan yasa dole mutum ya dinga tunanin ci gaba, dole mutum ya dinga tunanin ci gaban shi da kuma ci gaban al'ummarsa. Wannan tunanin na ya za a yi na ci gaba, ya za a yi al'umma ta ci gaba, wannan wani wajibi ne wanda yake idan aka rasa shi to al'umma ta lalace. Ya zama cikin al'umma mafi yawancinmu ba ma tunanin ci gaban al'umma, wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. To duk lokacin da ake maganar ci gaba ko canji ko bunƙasa na al'umma, to idan za mu ɗauki abin daga tushe, to za mu iya cewa asalin ci gaba yana komawa ne ga shi mutum. Ci gaban mutum shi ne ci gaban al'umma. Saboda haka duk wani ci gaba, sirrin ci gaban yana ga mutane ne, ko kuma yana ɗaiɗaikun mutane da suke haɗuwa su bayar da al'umma. Duk wani canji da aka samu a tarihin duniya, canji ne na addini ko kuma canji ne na ci gaba na rayuwa ko na ƙarfin mulki ko na siyasa ko na tattalin arziki, za ka ga wannan canjin da wannan ci gaban yana komawa ne zuwa ga mutane da aka samar, wanda akan kafaɗinsu ne canjin ya samu. Shi yasa hatta a ilimi na tattalin arziki sukan ce akwai human resource, ma'ana tattalin arziki na yawan ɗan adam da kake da shi. Duk wani ci gaba da zaka samu, to ɗan adam ne yake samar da shi a mataki na addini da kuma mataki na rayuwa. Ɗan adam shi yake kawo duk wani ci gaba. Saboda in baka da mutum baka da ci gaba. Yasa hatta ƙasashen da suke ba musulmai ba, za ga sukan ɗauki mutum a matsayin shine matakin ci gaba, kuma haka yake. Duk abin da ka gani ya burge ka, za ga mutum ne yi shi, ko baka ba ne? A kowane mataki ne. Yasa duk wanda yake son ya ci gaba, to dole ya zama ya gina mutane. Bina'ul insan, sai a gina mutane, a gina mutum gwargwadon abin da ake so ya yi, gwargwadon irin ginin da za a mai. Yasa idan kana da yaro, za ka gina shi ne gwargwadon me kake so ya yi, wa kake so ya zama, za ka mai irin wannan ginin. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo, shi ma al'umma ya gina. Manzo Allah da ya zo garin Makka, Makka tana da duwatsu. Bai ce yanzu ya kamata mu yi aikin gayya mu kusa da duwatsun nan ba, saboda a samu fili, mu fitar da hanyoyi. Ya samu al'ummarsa Ba su da ƙima a tarihin a cikin zamantakewa na duniya. Larabawa laisu fil ir wal nafir. Idan ana magana ƙarfi da ci gaba da wayewa da ilimi, a wannan lokacin ba a kawo Larabawa a lissafi. Saboda kasuru atul ghanam, masu kiwon awaki ne. Ina fata an gane. Amma da manzo Allah ya gina su irin ginin da Allah subhanahu wataala yake so yayi, a cikin shekara 20 sai suka juya min ru'atil ghanam ila ru'atil umam. Sai suka koma daga kiwon awaki da suka zama suna kiwon al'ummomin duniya a shekara 25. Sai ya zama yanzu wanda da yana ƙauyensu ba kowa ba ne, ba a san shi ba, in ka wuce da'irar garinsu ba wanda ya san shi, amma da aka gina shi sai ya zama duk duniya ana jin sunansa. Ka ɗauki rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a gina su gini na musulunci da rayuwarsu bayan an gina su ɗin. Yanzu mu ɗauki misalin Umar. Ka ɗauki tarihin Umar qabla al-Islam wa ba'da al-Islam, sai ka annaka amama Umaraini mukhtalifaini, kaman Umar ne guda biyu. Umar ɗin farko bai yi kama da Umar na biyu ba. Kafin zuwa musulunci waye Umar? Waye san Umar? Wani matsayin Umar yake da shi? Wani matashi ne kawai a garin Makka, bai da komai, bai da kowa, sai dai kiwon raƙuma. Shine Umar. Kila ma wani zubin raƙuma ma ba nashi ba ne, yana kiwon raƙuma ne a biya shi. To amma bayan Umar ya anshi musulunci, manzala ya mai tarbiyya, ya mai gini na sabon gini. Sai Umar ya zama kama qala sha'ir, yahtazzu Kisra ala kursiyihi farqan min ba'sihi wa mulukur rumi takshahu. Sai ya zama Umar bayan musulunci ya mai sabon gini, sai ya sarkin Farisa shine Kisra. Wani daula ce mutaramiyatul atraf, babbar daula ce kafin zuwa musulunci, tana mulkin mallaka a ƙasashe da dama. Daman kafin zuwa musulunci manya-manyan daulolin da zaka iya cewa sun raba duniya biyu ne, su ne Daular Farisa da Rum. Sun raba duniya biyu. Farisa ta ya gina ta, Romawa sun ya gina su. Duk wanda ba su ba mabibi ne kawai. Hatta cikin ƙasashen Larabawa zaka samu ɓangaren Iraki gaba ɗaya na ƙarƙashin mulkin mallakar Farisawa ne. Ɓangaren Sham kuma da Urdun da Suriya shi kuma na ƙarƙashin mulkin mallakar Rumawa. To amma da Umar ya samu gini na musulunci, sai ya zama Amirul Mu'minin, wanda ko sunan shi aka ambata kawai Kisra sai yayi kamar zai faru da kan kujerarsa. Wa mulukun Rumi takshahu, haka sarkin Rumawa, sarakunan Ruma gaba ɗaya suna tsoron Umar ko rundunar Umar ko saƙan Umar. Amma kaka ɗauka wasu kaya ne da da Umar bai sawa kafin zuwan musulunci, yanzu aka nemo mai wannan kayan yasa. Ko wani doki da bai taɓa hawa ba ne kafin zuwan musulunci aka nemo wannan dokin ya hau. Ko wani abinci da bai taɓa ci ba kafin zuwan musulunci aka nemi mai wannan abincin ya ci. A'a, yanda yake haka yake. Ƙila ma kayan da yake sawa kafin ya musulunta sun fi kyau fiye da kayan da yake sawa yana Amirul Mu'minin. Yasa lokacin da ya je Sham, an ce ya shiga garin Sham akan wani doki, akan jaki. Kaga jaki bai cikin abin hawa masu kima. Kuma kayan da ya sa, rigar da ya sa yana Amirul Mu'minin akwai maho a jikin rigar. Gwamnonin shi da suke garin Sham suke cewa, ya Amirul Mu'minin, zaka kawo ziyara ta ran gadi a matsayinka na Amirul Mu'minin. An sanar da duniya gaba ɗaya cewa Amirul Mu'minin zai zo garin Sham. Mutane suna ta dandazo don su ga Amirul Mu'minin. Amma kuma sai ka zo mana wannan surar. Sai yake cewa nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam. Fama mabtaghayna al-izzata bighairi ma a'azzana Allahu azallana Allah. Ce mu wasu mutane ne da Allah ya girmama mu, ya ɗaukaka mu ta hanyar musulunci. Da mu ba kowa ba ne. Duk sanda muka ce muna neman ɗaukaka Da girma da matsayi ta hanyar wani abu ba musulunci ba, to sai Allah ya kaskantar da mu. Saboda haka wannan misali ne na gina mutane, wanda in ka gina mutum to za ka sha mamakin yadda zai samu bambanci tsakanin kafin a gina shi da bayan kuma an gina shi. A gaskiya duk wanda yake so ya gina al'umma, ko da ko yana so ya gina su ne a duniyance, a ce al'ummar shi ta ci gaba, to dole ya gina mutum. Balantana kuma a addinance, balantana kuma duka biyun. Saboda ƴan uwa, duk sanda ake magana ci gaban al'umma ko canji cikin al'umma, to ba magana ba ne na yin titina ko na yin kwalbati ko na aikin gayya a kwashe bola. Wannan duk abubuwa ne mai kyau, amma wannan baya kawo canji cikin al'umma sai da yadda Allah ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kaga taghyir nufus ake magana. Taghyir nufus ba canza kaya da ake sawa ba, ba canza fenti na wasu gurare ba, a nufus sai an canza rayuka da yanayin tunani. A taƙaice, saboda wannan babi ne mai faɗi, amma ru'usul aqlam ɗin da kuma usus da tiraku da ka'idoji da ɗigon ɗan ba na canjin mutum da kuma bina'uhu bina'an jadidan, gina shi sabon gini, da haihuwar shi sabuwar haihuwa. Kusan Adamu ana mai haihuwa biyu ne, dan dai ana so ya zama mutum. Akwai haihuwa hayawaniya, akwai haihuwa da za a mai a matsayin shi na alka'ilul hayy, mai rayuwa kawai, kamar yadda ake haihuwar sanuwa, ake haihuwar rago, ake haihuwar haka shi ma dan adam ake haihuwar shi. Hadhihi wulada hayawaniya, wannan haihuwa ce a matsayin shi na mai rayuwa kamar yadda sauran dabbobi suke rayuwa. To amma kuma akwai sabuwar haihuwa da ake masa, shine wulada ruhiyya wa akhlaqiyya. Irin wannan sabuwar haihuwar ne manzo Allah ya ainihin jibinci sahabbansa, sai kuma aka ƙara haihuwar su sabuwar haihuwa, sai suka zama wasu mutane ba irin mutanen da aka sani ba, sai ya zama an samu canji ta hannunsu. Kuma ko shakka babu, inda mutum bai so ya ba kanshi wahala, to duk abin da zai yi ya kamata ya nemi abin koyi wanda an taɓa yi, shi ma sai ya bi hanyoyin da aka bi don ya kai inda aka kai. Idan ana so a gina mutum ya zama mutum, to farko abu na farko shine albina'ul imani, sai an gina shi a imanance, sai ya zama an mai gini na aƙida. Wannan gini na aƙida shi zai sa ya zama mutum cikakken mutum, shi ne ma zai raba shi da dabba. Duk wanda bai samu wannan ginin na aƙida ba, to ko da ko ya samu ilimi, zaka ga a wani ɓangaren yana rayuwa kamar yadda dabbobi suke rayuwa. Irin wannan gini na aƙida ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin masahabbansa. Irin wannan gini na aƙida shine dai aƙida da muka sani, a dasa ma mutum imani da Allah subhanahu wata'ala, a dasa mai sanin Allah, a dasa mai imani da ranar tashin alkiyama da sauran rukunan imani guda shida. Manan a dasa mai ya tabbata a zuciyarsa, kuma ya zama wannan imanin wallazi yuhakkim ala mashaa'irihi wa atifihi. In imanin ya shiga, sai ya zama kamar imanin da yake control din atifarsa. Hakikanin imani shine abin da ya tabbata a zuciya kuma yake juya mutum. Sabon manzala sanda imanin su ya tabbata, to sai zai imanin ne yake juya su, sai zama awatif. In ce awatif, da so da ki, imani ne yake cewa a so ko a ki. Ba sa son komai sai abin da ya dace da imaninsu, kuma duk abin da ya karo da imaninsu za su ki shi. Kuma ya zama imanin shine yake sa su, yakan sauwaƙe musu abu komin wahalarsa. Duk wahalar abu, imani yakan sa ya zama mai sauƙi. Yasa sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi ayyuka masu wahala, amma saboda imani sai ya zama aiki ne mai sauƙi. A lokacin da suka yi imani a garin Makka, bayan haƙurin da suka yi na wahalhalu da cutarwa, Sai kuma aka ce musu su yi hijira gaba ɗaya, su bar garinsu, kuma bari na har abada. In sun bar garin su da shi har abada ba su ƙara dawowa ba. Don ko da bayan aka yi fatawa Makka ba a ba wani mutum cikin mutanen Makka dama ba na ya koma Makka. Kuma suka haƙura, mutum ya gina gidan shi, ga gonakin shi, ga shagon shi na kasuwa, a ce duk ya tsallake. Har ma wasu sabon da suka zo yin hijira aka tare su a hanya. Akwai Suhaibin Rumi da malaman tarihi suke bayar da sirarsa, sanda ya zo zai hijira mutanen Makka sun tara hanya, suna hana duk wanda zai yi hijira sai wanda ya fi ƙarfin su ko ya kubce musu. Suka yi karo da shi, suka ce ina zuwa? Ya ce zan yi hijira, zan gudu da addini na. Suka ce a ai ji ta na sa'alukan la malalak, ka manta sun da ka zo garin nan cira ni baka da ko sisi, yanzu kuma ka zo ka yi kasuwanci, ka tara dukiya, za ka kwashe dukiyar ka ainihin tafi da shi garin Madina? Ba zai yiwu ba, kai dan cirani ne, a garinmu ka samu kuɗin nan. Yace to kun tabbata yanzu inda zan ba ku dukiyata za ku bar ni in hijira? Suka ce za mu bakka. Yace da mu ban fito da komai ba, ku je guri kaza guri kaza, na haƙa rami, na sa dutse a kai, dukiyata gaba ɗaya ta zinari da azurfa a nan na birne ta, ku je ku kwasa ku bani, ku bani guri in hijira. Kuma mushrikai sun san cewa in dai mutum musulmi ne baya ƙarya, sun tabbatar abin da ya gaya musu gaskiya ne. Suka je suka bashi ya wuce, shi kuma ya yi hijira. Allah ke cewa minan nasi mai yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Shine sannan lokacin da ya kullo garin Madina, manzon Allah kafin ya zo Allah ya mai wahayi ga abin da yake cewa rabi halbai, rabi halbai, kasuwancin da kai yayi riba. Kaga ka bar garinka, ka hakura da dukiyarka gaba ɗaya, abu ne mai wahala ko mai sauƙi? Abu ne mai wahala. To amma ba ci gaban da ake so a samu na musulunci ba zai yi ba sai kai wannan abun mai wahala. To idan ba a samu gini na imani da aƙida mai ƙarfi, babu wanda zai iya wannan. Abu Salma, mijin Ummu Salma, wanda bayan ya rasu ya bar duniya ta ayyurun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine farkon wanda ya hijira da iyalansa gaba ɗaya. Amma shi ma sanda ya zo zai yi hijira, dangin matarsa Ummu Salma suka tara hanya, suka ce ba zai yi hijira ba, dama ya taɓa yin hijira garin Sham, yanzu kuma zai garin Madina. Suka ce ba za mu bar ƴarmu ba kana yawo da ita, yau ba ka wannan gari, gobe ba ka wannan gari, tunda dai kai ka kubce mana ka musulunta, to mu ƴarmu ba za mu batta a dinga yawo da ita ba. Suka ƙwace matar, ko waiwaya bai ba, ko ya dawo gida ya ce bari ya shawara, ya ce in dai shi zai yi hijira to a ƙwace matar. Haka sabon maza suka dinga yin hijira suna komawa garin Madina saboda addininsu. Kun ga aƙida da imani da Allah, da imani da cewa wal akhiratu khairul laka min al ula, imani da cewa akwai ran tashi alƙiyama, ba irin imanin mu ba, wa nu'minu bil yawmil akhir, mu imani da ranar tashi alƙiyama. To wannan me ma'anar sa? Me ma'anar imani da ranar tashi alƙiyama? Shine ka gane cewa lahira ta fi alkhairi, kana shirye ka bar duk wani abu na duniya in dai barinsa zai sa ka samu lahira. Irin wannan imanin shine ake so a gina ma mutum, kuma irin shi aka gina a zakatan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya suka bar dukiyarsu, suka bar ƴaƴansu, suka ma ba da rayukansu. Daga lokacin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musulunta, to daga lokacin a lokacinsa a rayuwarsa gaba ɗaya, in ga gan shi a gona sai ran da babu aikin musulunci, ga gan shi a kasuwa sai ran da babu aikin musulunci. Ragowar lokacin da musulunci ya ban musu da shine suke zuwa ne su nemo abin da za su ci. Mai noma bai zuwa noma sai ran da babu jihadi. Da ka shirya zaka tafi gona sai a ce manzo Allah ya ce a zo. Ba wanda zai ce to ai ni kuma yau ina da zuwa gona. A'a, daman su abin da suke jira kenan. So ka gina aqida yakan rage mutum san duniya. Mun ga cikin rukunan imani akwai imani da ran tashar kiyama. Yanda Allah ya ba da siffarta, mutum zai tabbatar da cewa duniya ba komai bace. Daman daga cikin abin da ke kawo ci gaba al'umma da rauni shine akwai hubbud duniya ko? To imani mai ƙarfi yana rage mutum attakalu, mutum ya zama kaman kare wajen neman duniya. Daga cikin matsalar mu akwai karahiyatul maut, kyamar mutuwa. Imani mai ƙarfi yana rage kyamar mutuwa. Daga cikin al'umma ba ta cin gaba sai an samu wanda yake alladhina yatahammaluna al'adha, wanda za su haƙura da cutarwa da wahala dan al'umma su ta samu ci gaba, dan addinin su ya ci gaba. Wannan bai yiwuwa sai da imani. A taƙaice dai, Albina'ul imani shine duk wanda zaka gina, in dai kana so ya zama mutum wanda zai mori kansa, al'umma ta more sa, ya zama yana rayuwa ne lidinihi, ya ishu lidinihi wa li ummatihi, to dole sai in yana da aqida. Ya zama yana rayuwa ne ba wai dan karan kansa ba. Mafi yawancin matsalar mu, mafi yawancin mu zaka ga muna rayuwa ne dan abin da za mu ci. Mafi yawancin mu abin da za mu ci shine rayuwar mu, suturar da za mu sa shine rayuwar mu. Amma cikin mutum 100 da wala ka samu mutum ɗaya wanda zai ce ma ni ina rayuwa ne saboda al'ummata. Al'ummata in kaga ina wahala, karatun da naje na yi dan al'ummata na yi, aikin da nake saboda al'ummata nake yi, kujerar da kaga na zauna al'ummata nake wakilta. Mafi yawancin mu ba mu da wannan saboda ba a gina mana aqida gini na hakika ba. Wannan shine farko na farko, abin gini na farko. In kana so mutum ya zama mutumin da zaka ainihin kawo canji da hannunsa, to sai ka gina mai aqida, wanda shine manzo Allah ya shekara 13 a Makka yana gina aqidar sahabbai. Idan suka yi ajaib, idan zaka ga Allah kullun yana maganar nan zuwa ce sahabbai su ba da dukiya, su ba da ransu, ana cewa munafikai ba sa iya. Me yasa? Saboda ba su da aqida. Allah ce la yasta'zinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim wallahu alimun bil muttaqin. Inma yasta'zinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Duk wanda suka yi imani da Allah da ranar ta ƙarshe, zaka ga ba sa neman izini su kawo hanzari lokacin da za a tafi jihadi, su ce su a musu abubuwa ba za su je ba, su kawo uzuri na ƙarya. Wannan rashin imani da Allah ne yake kawo haka, rashin imani da ranar ta ƙarshe ne. Duk wanda kaga yana kawo uzuri sanda ake so za a yi aikin musulunci, sanda ake so a taimaka wa musulunci ko da rai ko da dukiya, kaga kullun shi cikin uzuri yake, to imanin shi da Allah yana da rauni, haka imanin shi da ranar ta ƙarshe yana da rauni. To bayan albina'ul aqdi ko kuma albina'ul imani, sai kuma al-ibna'ul akhlaqi, sai gini na al-akhlaq, ɗabi'u masu kyau. Wani mawaƙi yana cewa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Al'umma takan zama al'umma ne mai ƙarfi ta hanyar akhlaq, halaye masu kyau, ɗabi'u masu kyau. Idan al'umma ta zama bata da halaye masu kyau, ɗabi'u masu kyau, to al'umma ta tafi. Yasa hatta kafirai wanda ba musulmai ba, in dai kaga ƙasa tana ci gaba, ko da a ainihin janib maddi ne na rayuwa ta yau da gobe, za ga akwai wasu akhlaq, wasu halaye da wasu ɗabi'u da ƙasa take ƙoƙarin ta gina ainihin yaran ƙasar akai. Ko da ko halaye ne na kishin ƙasa, za ga sukan ƙoƙarin su cusa ma ainihin yaran su kishin ƙasa, kuma a nuna musu cewa duk wani abu da za ka yi wanda yake na ƙarya ko yaudara, to ba kana ba mutum ɗaya kai kana ƙoƙarin rusa ƙasar ka ne. To ƙasa ba ta samun ci gaba matuƙar ba a gina 'yan ƙasar akan wasu halaye ba da wasu ɗabi'u masu kyau. Mafi yawancin matsalolinmu na yau za ga azima ce ta akhlaq, azima ce ta akhlaq. Duk wani canji da kake so ka samu, in babu mutane masu akhlaq, wallahi canjin ba zai yiwu ba, canjin ba zai yiwu. In an ce akhlaq shine ɗabi'u masu kyau, ya zama ka gina mutane akan gaskiya, ka gina mutane akan haƙuri, akan riƙon amana, akan abin nan ijabiyya, ka kore musu ƙarya da ananiya. Ma'anar ananiya ya zama mutum shi kullum kanshi kawai ya sani. So zaka duk sanda ya samu wani matsayi zaka ga ƙoƙari yake gina kansa kawai, ko da ko gina kan nan nasa zai iya rusa al'umma shekaru masu yawa ba ruwansa. To ka aljanibul akhlaqi, matakar babu halaye masu kyau, babu ɗabi'u masu kyau, to shugaba guda ɗaya ba zai iya gyara al'umma ba. Shi yasa gaskiya in duk da Allah ya kawo shugaba da yake da gaske ne zai kawo canji a ƙasa, canji na haƙiƙa, to zaka ga zai ba ilimi mahimmanci da kuma tarbiyya. Zaka ga an sanya maddoji, ainihin darussa na akhlaq a cikin syllabus na karatu tun daga kan primary har secondary. Amma matuƙar babu darussa na akhlaq, matakan tsaro za su anshi rashawa. Kowa a inda yake ya zo neman kuɗi ne. So daga aikin da aka sa shi ba wai yana aiki ba ne ga al'umma, yana aiki ne ga kansa. Zai ansa 100,000 Saboda ya ainihin rusa al'umma ba ruwansa. Saboda sun da yake karatu ba a koya mai turanci kawai, aka koya mai da lissafi, ba a koya mai ɗabi'u masu kyau ba. So ku wajibi ne mu gane cewa al'umma sai an gina musu ɗabi'u masu kyau da za su yi aiki. Duk ma'aikacin gwamnatin da bai da wannan ɗabi'un masu kyau, zaka ga baya aiki don al'umma shi ta ci gaba. Yana aiki ne dai in wata ya ƙare ya samu albashi, ba wai don ya zama shi ya ba da gudunmawa wajen ya ga al'umma ta ci gaba. Sai abu na uku wanda akan shi zan tsaya shine albina'ul ilmi. Bayan mutum ya samu aqida mai kyau, ya samu akhlaq, sai kuma a gina shi a ilmance. Ilimi, in an ce ilimi ya kasu gida biyu, ilimin addini da na zamani. Kuma ilimi yana da matakai guda biyu. Mataki na farko na ilimi, akwai abin da ake ce ma alhaddul adna, mana mataki mafi karanci wanda zai zama kai ba jahili ba ne a ilmance kuma ba jahili ba ne a zamanance. Wasu ƙasashen ma sukan wajabta cewa dole kowa ya wannan karatun. In ba baka gama wannan karatun ba, to kila ko tafiya ba lallai a baka dama ka yi ba, saboda ba a san a samu mutane jahilai wanda ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu cikin al'umma ba. Kamar misali mu ce dole ne duk wani ɗan ƙasa alal aƙalla ya gama secondary school, shine alhaddul adna. Kuma secondary school tsakanin ɓangaren boko da addinin musulunci, wannan yana kawo ci gaban al'umma. Domin duk wanda ya gama secondary school a boko da addinin musulunci, to insha Allah ba zai zama barazana ga al'umma ba. Da wahala ka samu wanda ya gama wannan ɓangarorin guda biyu, ko da zuwa secondary din ne, da wahala ka same shi cikin yan shara suka. Da wahala ka zama ya zama dan fashi da maka, ya zama dan shara ko dan kidnapping. Yasa inda za ka kawo ina na masu gurɓacewa cikin al'umma su zama barazana na tsaro, ka kawo mutum 100 a cikinsu, ka tambaye su cikin mutum 100 ɗin nan wanne ne cikinsu wanda ya gama secondary school ɓangaren boko? Idan musulmi ne, wane ne ya gama sanawiya ɓangaren islamiyya? Domin duk wanda karatuka ne za ka gama su kana shekara 18. Kafin ka ce in kasuwa za ka tafi, ka tafi kasuwa, shekara 18 duk za ka gama su. Wanda bai kamata yaro ya ainihin a sake shi ba ya zama kasuwa zalla sai ya gama wannan abun guda biyu. Na ba da wannan assignment din, duk wani wanda aka kama yana wasu shaye-shaye ko yana abin nan, kamar wannan tambayoyin guda biyu ka dinga rubutawa. Insha Allah a cikin mutum 100 za ka samu suna shaye-shaye, suna sara suka, suna waye, da wahala ka samu mutum 10 a cikin 100 za su ce ma eh ni na gama secondary school kuma na gama sanawiya, mana na yi sauka, na yi mutawassi, na yi sanawiya. A cikin mutum 100 da wahala ka samu mutum 10. Duk wanda ya san wannan ya san wannan. Za ka mafi yawancin su jahilai ne. To matakar jahilai za su yi yawa a al'umma, to dole barna ce yawa. To wannan shine alhaddul adna, da shi wannan yana da tasiri ba na wasa wajen kawo zaman lafiya. Ya zama mutane musaqqafun su suka fi yawa, wayayyu. Wannan shine mataki mafi karanci na wayewa. Wayewa ta addini, wanda na addinin ya fi muhimmanci. Ko mutum bai na boko ba, inda ya yi na addinin, to za a ɗauke shi a matsayin wanda ya waye. Kuma za ka ga bai zama barazana ga mutane. Ko da bai taimaki kowa ba, to kuma bai cutar da kowa. So amma matuƙar al'umma ta zama matasanmu akwai kaso mai tsoka da ko firamare ba sa yi. Wasu in aka gama firamare, musamman a unguwannin talakawa, akwai kaso mai tsokan da daga firamare sun gama karatu. Yanzu zaka sara matasa wanda zaka ce sun yi sauka kawai, sauka kawai, zaka samu ɗaruruwan matasanmu musamman a unguwannin talakawa, zaka samu ko irin saukanan da ake yi, ko ta gaskiya ko ta ƙaryar, zaka ba su yi ba. Ga su nan dandazon matasa. To ta yaya za wannan ba su zama barazana ba? Ilimi yana abu na farko da ilimi yake yi, duk wanda ka ba ilimi to yakan zama mutumin da yake ka kuɓuta daga sharrinsa, domin zaka tunaninsa yana da bambanci da wanda bai karatu. To wannan shine alhaddul adna. To bayan wannan alhaddul adna kuma, to duk abin da ya wuce secondary school na ilimi, jami'a zuwa sama, to wannan kuma da shi ne ake gina al'umma. Su wancan abin da ke so su zama wayayyu, su zama sun san abin da suke yi, ba za a yi amfani da su wajen ko a rusa rayuwarsu ba ko kuma a rusa ma al'ummarsu.
Duk wanda ya gama wannan matakin na alhadul adna, to shi ko da bai zama ainihin to abin nan bulo na ginin al'umma ba, to ba zai zama ainihin kuma guduma ta rusa al'umma ba. To abin da ake so kenan, wanda kuma za a gina al'ummar da su ta hanyar goyon bayan wayannan, su ne za su yi karatu mai zurfi. So wannan fage na ilimi da tasirinsa wajen ci gaba, wannan wani abu ne sananne. Za ka samu ƙasashen da suka ci gaba kakaf ɗinsu, ba ƙasar da ta ci gaba ake nuna ta wai saboda tana da man fetur dankare a ƙasa, ba wannan ƙasar. Ko tana da zinari da azurfa dankare, wannan bai sa ƙasa ta zama cikin manya-manyan ƙasashe wanda ke ce musu G20 ko GY. Addu'ar sina'iyya, kun san duniya an kasa gida biyu, akwai addu'al almuntija, akwai almustahlikun. Akwai consumer wanda mu ƴan a ci ne kawai, akwai wanda kuma su suke yowa. To mu nan dukkan mu ƴan ci ne kawai. A yau mana mota mu siya mu ta guru da ita, in ta tsufa a ƙara yau mana wata. Mu muna siyowa ne mu lalata. To duk wanda yake shi sai ya siya yake ya lalata, ko mun kuɗin da yake da shi, to wannan ba a ɗauka shi ci gaba. Ci gaba ya zama kai yi kake yi, kana ma wasu ne, su kuma su ɗauka su siya. Kun zama ku ne kuke in charge kenan. To zaka ga ilimi shine matakala da kowa ya yi imani da cewa ita ce kawo ci gaban al'umma. Ilimi mai zurfi. Zaka samu ƙasashe da suke da wannan ci gaba ɗin, zaka ga in ka duba budget ɗinsu da suke na shekara, zaka ga abin da suke ware mai ilimi ya fi komai muhimmanci. Har akwai ƙasa ɗaya cikin ƙasashen Turawa da aka ce budget ɗinta na ainihin na ɓangaren ilimi da take a shekara ya fi wasu ƙasashe wajen guda 20 na musulmi. In ka tattaro budget ɗin wasu ƙasashe na musulmi guda 20, abin da suke ware ma ilimi bai kai na ƙasa ɗaya ba cikin ƙasashe da suka ci gaba a ainihin duniya ta ilimi na zamani. Yasa hatta 'yan siyasar mu, in kana so ka gane cewa ɗan siyasa da gaske ke ci gaba ke so ya kawo, ka ga ya me alaƙa shi da ilimi. Ina za a kawo muku Arkam na kuɗaɗen da Amerika kawai take warewa game da albahsul ilimi, mana bincike mai zurfi ɓangaren ilimi da jami'o'i suke yi, dalolin biliyon da suke warewa na shekara, kila ya fi budget ɗinmu na shekara gaba ɗaya akan research kawai da za a yi, domin ilimi bai yiwa sai da bincike. Shi kuma bincike bai yiwa sai an kashe dalolin kuɗi, wanda yana ga cikin rigimar da zaka ga jami'o'i suna yi da gwamnati. Ga karatun ana yi, amma zaka ga karatun kawai turanci shine boko a gurinmu, amma har yanzu ko allura ba ma iya allura. Wannan akwai wanda ma suka ce waya ta dan tsinken nan da ake saka in ka ci naman sallah zaka yi sakuce, wai shi ma ba Najeriya ake shi ba, da gaske ne? Wai shi ma kawo shi ake wannan tsinken, ba za mu iya fiffirewa mu fiffire mu yi shi ba. To ya za mu ci gaba? Eh, daga China ake kawo shi. A samu wani kuma shi mai ƙoƙari ya tafi China ya siyo mana wannan abu. Ai kamata ya je kawo shi. In ka ci nama ka sayan da za ka yi. Ko ba ka ba? Akwai wani da na fira da shi yake cewa yanzu singileti kawai da muke sawa a shekara. Ya ce ka kaddara, yake yana magana akan Kano ne kawai. A Kano ana da mutum wajen miliyan 20. To kowane mutum ɗaya a cikin mutanen Kano nan a kaddara a shekara ko da mutum ɗaya zai sa singileti guda uku a shekara, wanda wani sai sa guda 10 ko? To kaddara duk mutum ɗaya a shekara singileti uku yake sawa. To ka ce singileti uku mutum miliyan 20. Yanzu singileti nawa ake buƙata kenan a shekara? Kanawa kawai. Singileti miliyan 60 ko? To dan Allah yanzu kamfanin da zai ma, inda a ce muna da kamfanin da kawai zai ma kanawa singileti kawai, ma'aikata nawa zai yi ba? A ce kawai ya musu producing ɗin singileti miliyan 60. Amma ita ma singiletin kawo ta ake. Saboda babu wuta, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Komai sai ga hoton bature a jiki. Saboda ka ilimi mai zurfi bayan wancan matakin dole sai an haɗa biyun. Ba kowa ba ne zai wannan ilimi mai zurfi, shi zai ce dole kowa ya zama wayayi, wanda wannan zai rage ayyuka na ta'addanci da rashin tsaro. Sannan kuma dole a zuba kuɗi masu yawa ya zamanto an ainihin ƙarfafa ilimi. A ƙarshe Wayannan ayyukan da na ambata, ɓangaren gina tarbiyya, gina akhlaq, gina aqida, gina ilimi. Shin idan gwamnati ba ta yi ba, mu a matsayinmu na al'umma za mu iya yi? Za mu iya yi in mun yi aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idza ishtaka minhu 'udwun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma. Mazala ce misalin al'ummar musulmai wajen tarahum ɗinsu, san juna da ƙaunar juna da taimakon juna, kamar jiki ɗaya na suke. Wannan hadisin wata akwai hikimomi masu yawa. Na sha faɗa a gurare da dama cewa wannan hadisin shi kaɗai zai iya warware mana matsalolinmu gaba ɗaya, ko da gwamnati bata sa hannu ba, mu al'ummar musulmai idan muka yi wani aiki da wannan hadisin, wallahi za mu iya samun mafita. Domin hadisin ya ce al'ummar musulmi gaba ɗayansu kamar jiki suke. To ya kamata ka fahimci ya me jiki, ya jikin ɗan adam yake. Jikin adam akwai gaɓoɓi masu yawa a jiki, ko ba ka ba ne? Akwai hannu, akwai ƙafa, akwai baki, akwai gaɓoɓi na zahiri da muka san su, ko ba ka ba ne? Akwai wasu gaɓoɓi ma da suke ciki wanda muhimmancin su kila yafi wata ma gaba ta mene, ta zahiri, kamar irin su zuciya, kamar irin su koda da sauransu. To sai manzo Allah ce gaba ɗayan mu jiki ɗaya ne. Mana kamar manzo Allah ya kamanta mana cewa kowane ɗaya daga cikin mutum kamar wata gaba ce a cikin wannan al'ummar take kamar jiki ɗaya. Al'ummar gaba ɗaya ce jiki ɗaya ne. To kai gaba ce cikin wannan al'ummar, ni ma gaba ce, wancan ma gaba ce, wancan ma gaba ce, kowanne mu ne muka haɗu muka samar da mene jikin. Domin jiki bai yiwuwa sai da mene, sai da gabbai. To mu gaba ɗaya mu ne gaban da muka haɗu muka samar da wannan jikin na mene, na al'umma. To akwai abu guda biyu ko guda uku game da jiki. Abu na farko, a cikin jikin ɗan adam akwai wata gaba 'yar zaman banza. Ma'ana 'yar zaman banza ba ta da wani gudunmawa da take ba jikin kafin jikin ya zauna lafiya. Akwai wannan gabar? A kowace gaba tana da gudunmawa da tasiri da in ba ta ba da wannan gudunmawa jikin ba zai zauna lafiya ba. Har shi sa manzo ya ba mu misalin cewa idan wani gaba tana ciwo ko a cikin jikin, sai ga sauran mene, sauran gaba, sauran jikin duk ya amsa ta hanyar zazzaɓi da rashin bacci. Yasa idan idanka yana ciwo ko kuma idan can ɗan yatsan ƙasa yana ciwo, in ciwon yayi zafi sai ga ido yana mene, yana hawaye. Ai da ido sai ce ni na ruwana, tsakanina da ɗan yatsa akwai tazara, ko shi yana can ƙasa, ni yana can mene, ina can sama ya karata. Amma sai kaga ido ya ƙi yin bacci saboda ɗan yatsan can ƙafa yana ciwo. Kila ma ga jikin gaba ɗaya ya ɗau zafi. Kaga kowace gaba tana da gudunmawa da take bayarwa. To haka man manzo Allah yana ce mana kowane mutum cikin mu sai ya zamanto kamar yadda jiki ba zai zauna lafiya ba sai kowace gaba ta ba da gudunmawa, ko sai kowace gaba ta mene, ta yi aikin ta. Haka al'umma ba ta zauna lafiya yadda ake so ba sai kowane mutum ya ba da gudunmawa. To yanzu haka muke, kowane mutum ne yake ba da gudunmawa na ci gaban al'umma, ba gudunmawar cikinka ba da gidanka, a ko wace gudunmawar da kake bayarwa ɗoriya akan kai abin da kake makanka, tunda kai ma gaba ne. Tunda mun yarda cewa babu gabar da bata da aiki ko, to kai me aikin ka a wannan al'umma? Kuma mun yarda cewa idan gaba ɗaya bata da lafiya to jiki bai zama lafiya. Kaga yanzu ashe bai kamata mu zauna lafiya ba, saboda da yawa daga cikin al'umma nan ba su da lafiya. Matasa dubu nawa ne suke shaye-shaye, kuma su ma gaba ne na wannan al'umma. Mutum dubu nawa ne ba su da aikin yi, mutum dubu nawa ne jahilai ba san me suke yi ba, duk abin da aka kawo musu za su iya amsa, kuma su ma gaba ne na wannan al'ummar. To ta za mu ci gaba wani ɓangare namu ya riɓe? So kuma ita gaba idan ta riɓe yanzu ta zama nauyi kenan ga mene, ga jiki ko? Yasa zaka samu wani gaba in ta riɓe ma ya ce a mene, a yanke ta. So duk wanda bai ba da gudunmawa ga al'ummar sa ya zama rubabbiyar gaba kenan. Ita kuma rubabbiyar gaba ta zama nauyi.
Su yasa akwai yawan mutanen da yakan zama matsala. Al'asalin yawan abu ne mai kyau, amma ya zama yawan ba bai zama mai amfani ba, sai ya zama nauyi kenan. Sannan idan jiki ya tashi aiki, yana yi ne kowa ya yi nashi ko a haɗa ake? A haɗa ake ko? Yanzu za ka yi aiki da hannunka, kaga idonka yana mene? Yana taimakawa. Tunaninka yana taimakawa. Ba zai ba a ce kana aiki da hannu amma idonka yana wani gurin. Zai yiwu? Ko kana tafiya amma kuma abin da inda kake tafiya daban, shi kuma idonka inda yake kallo daban. Zai yiwu? Su kaga ashe kamar yadda jiki ɗan adam tare yake yin komai, to ba za mu ci nasara ba sai ya zama muna aiki tare. Sai zama wannan ci gaban da ake magana, wannan ilimin da muke so a samar a mataki na alhaddul adna da ilimi mai zurfi, ba zai yi mu samar da shi ba sai in tare muke. Maganar tarbiyya da maganar aƙidar sai ya zama tare muke aiki. Game da jikin ɗan adam, duk abin da za ga mutum ya yi, baka taɓa zuwa guri ka ce na baro ƙafa ta a gida ba. Zai yi da gabar da gaba ɗin kake zuwa. To haka al'umma dole ya zama manya-manyan manufofinta ya zama tana yin su ne cikin al'umma, manan al'amarin jama'i kenan. Amma matuƙar muna aiki a tarwatse, kowa ko da muna yin aikin don ci gaban al'ummar, amma kuma babu wani abu da ke haɗa mu, to ba za a samu sakamako mai kyau. So wannan hadisin ya kamata mu je mu nazari kansa. Shi yasa nace wannan hadisin yana da falsafar da hikimar da za ta iya warware duk matsalolin aiki tare, kuma kowa dole ne. Yanzu masu zuwa masallacin nan, mu ce dole ne duk wanda yake unguwar nan sai ya ba da gudunmawa wajen ci gaban al'ummar nan. Kuma ka ce mai dole ne, ka gaya mai dan ya zama cikakkiyar memba na wannan al'ummar, dan ya zama gaba ba rababbiya ba kenan. Matasanmu da suke unguwar nan, dole ne kowa sai ya yi karatu. Da wanda baban shi yake da kuɗi, da wanda baban shi bai da kuɗi, dole ya karatu. Mu za mu tsaya mu tabbatar, domin rashin karatun shi ba shi kaɗai ya shafa ba, mu ma ya shafe mu. Wannan hadisi yana nuna cewa matsalar ɗan uwanka matsalar ka ce. Kamar yadda ciwon ɗan yatsa matsala ce ga ido ko? To duk ɗan uwanka in dai musulmi ne, kaga wani ya shi marisa ya sha kapsu yana tambele ya haukace saboda shan ƙwaya, to kaka ɗauka cewa shi ta saba, wallahi kai ma ta shafe ka. Domin gaba ce tare da kai da shi, gaba ɗaya ne a cikin jiki ɗaya. To ba za mu yadda a ce ga wasu ba sa zuwa makaranta ba kenan cikin mu, saboda dalilin rashin kuɗi ko kuma saboda dalilin rashin ba karatun muhimmanci. Dole mu yi maganin abin. To idan muna aiki tare, to wannan shine zai sa mu kai ga gaci. Amma matuƙar za mu rarrabu, to shi kuma aiki tare da sharuɗa, shi ma wata muhadara ce mai zaman kanta. Domin mu Hausawa ba mu iya aiki tare, ba mu iya haƙuri. Da an fara sai a yi rigima, a ce ai wane ya ci kuɗi, ai wane ya yi kaza, ai wane ya yi kaza, sai a ce to ƙungiyar ta fashe, an daina. Sai an yi haƙuri da juna, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Allah samu dace. So daga wannan babi ne mai muhimmanci, kuma dole ne, ba irin nawafilul qaul ba ne. Wani abu ne na dole, in baka yi ba to zamani zai koya mana abin nan, za mu ji a jikinmu, kuma gashi muna ji a jikinmu. Allah kiyaye mu. Za mu tsaya ne insha Allah saboda taliki da dan uwa Malam Umar zai yi. Muna fata wannan karatu ya zama dogon dan ba, ko da a mataki ne na al'umma ko a mataki na mutanen unguwan nan ne su fara aiki da wannan karatu, su ma wata unguwar su fara, wata su fara, har a je a haɗe ya zama an zama al'umma ɗaya kuma akan manufa ɗaya. Allah samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam. Na'am. Eh. Maho da muka ce? To, in an ce maho shi ne kamar riga ta yage, ai kamar faci kenan. An san faci ai ko? Ana ma riga faci ai. To shine maho.
Na'am, alhamdulillah, muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya wanda yanzu mun saurari karatu daga bakin Dr. Nura Musa Harun Al-Misri. Allah ya saka mashi da alkhairi ya sanya a mizanin shi. Kafin na miƙa abin magana zuwa ga Dr. Umar Mansur Harun Al-Misri, muna maraba da manya-manyan baƙinmu, Akwai mai girma sarkin Albarkawa Alhaji Musa Jibril, akwai kuma mai girma sarkin Anguwan Sunusi Injiniya Umar Sani, da sauran 'yan kwamiti na wannan masallaci da manya-manyan malamai da kuma ɗalibai, duka muna ma kowa barka da zuwa. A gefen dama na kuma akwai wanda yake ba mu wannan anguwa tsaro, shine OC na wannan anguwa tamu. Muna roƙon Allah shi ma ya ma rayuwar shi albarka, ya ƙara datar da mu, ya ƙara masa jagoranci. Insha Allah zan miƙa abin magana zuwa ga Dr. Umar Musa Mansur, shi ma ya tofa nasa albarkacin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اقتفى هداهم إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Nura Musa ya gama magana. Duk wani bayani da ya kamata a yi a wannan babi, to gaskiya ya dunkule mana shi cikin hikima da fasahar zance, wadda abin da ya rage a tunanina shine aiki, ko ba haka ba? Shine aiki. Wato ba kasafai mutum zai ji bayanai waɗanda za su dunkule mai waɗannan matsaloli ba kamar yadda muka ji a wannan muhadara, ko ba haka ba ne? La'alla ma wasu daga cikin mu ƙila a yau ne suka fara ji irin waɗannan bayanai waɗanda suna da matuƙar muhimmanci a ce musulmi ya san su. Domin farkon mataki na farko na gyara shine ka san akwai matsala, ko? In baka san akwai matsala ba, ba maganan gyara. Idan an san matsala kuma, to ya za a gyara ta? Sai kuma a yi nazari a ga me ya dace. Wannan matsala da malamin ambata, wadda ya za a samu ci gaba, a kullum ita ce tunanin da yawa yawan mu cewa za a samu ci gaba, domin mun daɗe a cikin ci baya. Shi kuma ci baya wani nau'i ne na ƙasƙanci. Da al'ummar da aka ce yau ta ci baya, ko da manyan ƙasashe idan suna so su yi izgili ga ƙasashe da suke da ci baya, su ce ƙasashe masu tasowa. Ma'ana ba yadda ma ku yanzu kun cika cikakkiyar ƙasa ba, yanzu tasowa kuke, rarrafe kuke. To alal haƙiƙa wannan nau'i ne na ƙasƙanci wanda duk mutum da yake da wato karama, da yake da wato ƙarfin hali da ɗaukaka da guje ma ƙasƙanci, ba zai so a ce wato wannan ƙasƙanci na ci baya yana tare da shi ba, musamman kuma wannan al'umma ta mu ta al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada mu manta wannan ita ce khairu ummatin ukhrijat linnas, ko kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas, ku ne mafiya alherin al'umma wadda aka fitar ga mutane. Amma abin takeici yanzu mafiya alheri, mafificiyar al'umma yanzu tana fama da ci baya a duniya, ko ba haka ba? An fita ƙarfi na ilimi, an fita ƙarfi na tattalin arziki, an fita ƙarfi na soji, an fita ƙarfi na leƙen asiri, an fita ƙarfi na siyasa, an fita ƙarfi na komai takriban, sai abin da ba a rasa ba. Wanda wannan wani nauyi ne akan mu na ya za a yi mu wato fitar da wannan al'umma daga wannan babi da take ciki. Alal haƙiƙa kamar yadda Malam ya faɗa, wato turren gini turren zane, kuma ana cewa daga inda aka hau ta nan ake sauka. Abinda Malam ya yi bayani matakan nan guda uku a kansu zan yi taliki na samun ci gaba. Mataki na samar da aƙida da kuma mataki na samar da akhlaq, wato sanin ya kamata kenan, ko ɗabi'a kamar yadda Malam ya fassara, da na fi son a fassara abin da sanin ya kamata, mun gane ko? Sai kuma mataki na me? Na ilimi shi kanshi. Waɗannan abubuwan alal haƙiƙa muna fama da wani yanayi ne na tafka da warwara a rayuwarmu a waɗannan babukan guda uku. Domin tsarin da ake tafiya a yanzu wanda ya ba ma gwamnati dama ko kuma ya ɗora mata nauyi na samar da waɗannan abubuwa guda uku, Yana da matsaloli kamar guda biyu zuwa uku. Matsalar farko shine ba a samun abubuwan, ko ba haka ba? Yau gwamnati take da nauyi na samar da aƙida ga mutane, domin wannan aƙida ita ce za ta motsa su su yi aiki. Ba ta iya wannan aikin, ko ba haka ba? Gwamnati ita take da haƙƙi na samar da sanin ya kamata, ɗabi'u na sanin ya kamata, shi ma ba ta iyawa. Sannan gwamnati ita ke da haƙƙi na samar da ilimi, shi ma ba ta iyawa. Sai zanto kamar yadda Malam ya ce, yanzu abubuwa biyu suka rage mana. Ko dai mu tashi mu samar, domin yanzu wajibi ya dawo kanmu. Idan da wajibi yana kan gwamnati ne, to yanzu ya dawo kanwa kanmu, domin wannan wajibi ne wanda bai kamata ya saraya ba. Abu na biyu shine ta ya za a yi mu samar da shi, ko kuma in ce a inda gwamnatin ma ta samar da waɗannan abubuwan, za mu ga cewa su da dama yanzu aka ce aƙida, to a yaren gwamnati aƙida shine aƙidar ɗan ƙasanci, ko? In gwamnati za ta gina aƙida, to za ta gina aƙida ne me na ɗan ƙasa na gari, ko ba haka ba ne? Za a ce gwamnati tana aiki domin samar da 'yan ƙasa na gari, al-muwatinus salih, ɗan ƙasa na gari. To shi kanshi wannan falsafar cewa ɗan ƙasa na gari, ga wanda ya karatun musulunci mai zurfi zai ga cewa a mafi yawan lokuta ya saba ma aƙidar da musulunci ta zo da ita. Domin ita shi ko musulunci ya zo ya samar da musulmi na gari ne. Mun gane ko? Ya zo ya samar da me? Musulmi na gari. Idan ka duba da kyau ka kalla ya ƙasa take samar da ɗan ƙasa na gari, kuma ya musulunci yake samar da musulmi na gari, za ka ga tufka da warwara tsakanin abubuwan guda biyu. A kallon da musulunci yake ma ɗan adam musulmi shine ana samar da musulmi na gari ne ta hanyar ƙarfafa imanin shi da Allah da rukunin musulunci guda shida. Shine farko abin da ake ma musulmi. Ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, ya yi imani da littattafan Allah da manzannin Allah, da mene, da ƙaddara alherinta da sharrinta. Waɗannan su ne ko? Su ne abin da yaro yake fara koya a Islamiyya, cewa arkanul iman da kuma arkanul Islam guda biyar. So a musulunci waɗannan abubuwan suke samar da musulmi wanda zai yi aiki har ya zamto ya yi kama da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malai wasafta su a bayanan da yake. Mun gane ko? A tsarin yanzu duniya da muke ciki, abin da ake ce ma ɗan ƙasa na gari, babu wannan tsarin. Da haka bai cikin manufofin yanzu gwamnatin Najeriya ko wata gwamnati ko ma wace ce a samar da mutumin da ya yi imani da Allah da ranar lahira da kaza da kaza, nan bai cikin priorities. Za a iya cewa akwai madda IRK ko waye wanda ya ji shi musulmi ne ya yarda da musulunci, to a kawo mai malami ya dan karantar da shi wannan. In ma bai so shi kenan ya bari, ba dole ba ne sai yayi. Mun gane ko? Domin a tsarin ƙasa da musulmi da wanda ba musulmi ba, tunda addinin su ya rabu, to a samar da kawai ɗan ƙasa na gari wanda za a koya mai zaman tare da kaza da kaza da kaza, wannan ba laifi ba ne. To amma sau da dama ɗan ƙasa na garin wajen ƙoƙarin samar da ɗan ƙasa na gari, sai kuma a kasa samar da ɗan ƙasa na garin. Mun gane ko? Sai a samar da ɗan ƙasa wato ɓata gari. Abin da yasa na ce haka, saboda sau da dama za ka ga waɗanda suka yi karatun boko ba tare da samun tarbiyya ta musulunci da muke magana ba, sai ƙarshe sun tashi kawai duniya suke bauta ma. Ya zai shi ma ya samu. Asalin shi baiwa ce ta Allah da ya ma duk mutanen duniya. Za ka iya samun musulmi da ilimi da kuma wanda ba musulmi ba shi ma yana da ilimi. Wannan abu ne wato baiwa ce da Allah ya ma duk duniya. Da haka Allah ya umarce mu mu yi ilimi saboda mu yi kafafa da mutanen, mu yi kafafa da mutanen duniya, mu yi gasa da mutanen duniya a nan. In mun yi ilimi shikenan za mu ci gaba. In ba mu yi ilimi ba to wasu za su ci gaba su bar mu kamar yadda yanzu yake wato faruwa. Mun gane ko? To a ilimi akwai wasu abubuwa guda uku ko huɗu wanda daga su zan rufe, ana na ga yanayin lokaci, waɗanda su ne sirrin duk wani ilimi. Ma'ana ilimi yana da manufofi da ake yin shi saboda su.
Na farko, manufar ilimi shine i'ta'ul ma'lumat. Mana a baka ilimin ka san wasu informations, ka san abubuwa, ka san tarihi, ka san rayuwa, ka san kaza, ka san kaza, ka san yadda za ka yi lissafi, ka san yadda za ka san yarar, ka san yare ka iya shi. Duk wannan ma'lumat ne, informations ne wanda da baka da shi, yanzu kuma Allah ya baka ta hanyar ilimi. Wannan shine manufa ta farko ta yin ilimi. Na biyu shine taghyirul qana'at. Abubuwan da kake da qana'a da su, kake ganin cewa daidai ne kuma ba daidai din ba ne, to ta hanyar ilimi za a nuna maka cewa ba daidai ba ne. Mun gane ko? Yaro yana ƙarami kila yana yawan ƙarya. Kila in ba ilimi ka bashi ba sai ya ɗauka ƙarya wani abu ne mai daɗi wanda yake halal ne. Amma ta hanyar ilimi za ka sa shi a makaranta, za a nuna mai ƙarya haramun ne, kaza haramun ne, kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne. Abin da yake da ƙana'a yake ganin daidai ne, yanzu an canza mai ra'ayi, ya fahimci cewa ba daidai ba ne ta hanyar ilimi. Mun gane ko? Abu na uku, akwai tashkilus suluk. Mana ɗabi'a, a saita ɗabi'a yanda ake so mutane su zama, yanda ake so kowa ya zama, yanda ake so mutane su zamto a cikin society, ga yanda ya kamata su dinga rayuwa, ga yanda alaƙa na mu'amala ya kamata ta kasance tsakaninsu, ga yanda auratayya ya kamata ta kasance. Waɗannan abubuwa su ne manufofin da sai kuma na ƙarshe shine i'ta'ul maharat, a baka skills, abubuwa na ƙwarewa da zaka iya rayuwa da su. Ta makaranta ne zaka iya koyon sana'a, ta makaranta zaka iya sanin ga inda ake kaza ka je ka iya. Ta makaranta, duk wannan makaranta tana yin wannan aikin guda huɗu. So aka samu makaranta ta yi wannan abun guda huɗu, to an samu makaranta ko da gini ko babu gini. Kuma ko da a gida ne mahaifiya za ta iya zama makaranta ta hanyar haƙƙaƙa waɗannan abubuwan guda huɗu. Masallacin unguwa zai iya zama makaranta ta hanyar haƙƙaƙa waɗannan abubuwa guda biyu. To shi yasa zan dawo maganar malam wadda ita ce ta ƙarshe da zan cike da ita. Muna da nauyi mai girma ƙwarai da gaske wajen samar da al'umma, salihar al'umma irin wadda malam ya wasafta. Domin ni ina gani cewa bai kamata a bar ma gwamnati aiki ba ita kaɗai, shi ita ma ta faɗa aikin nan ya mata yawa, ko ba haka ba? Sannan ko da za ta yi nata ɗin, mun gani irin wasu matsaloli waɗanda ba ta iya gyara su gwamnati. A matsayinmu na al'umman musulmai, mun gane ko? Akwai buƙatar lallai lallai masallatai su yi aiki akan wannan abubuwa. Ya za a yi masallaci a unguwa ya tsaya kamar yadda malam ya faɗa, ga cewa kowa unguwan nan yana karatu. Na ga wani abu da wani masallaci suka yi a wata ƙasa ya burge ni ƙwarai da gaske. Suka zo suka ce to duk wanda ke sallah a nan masallacin ya yi bayani ya san hukunce-hukuncen aure. Wannan misali ne, ba aure ba, kasuwanci. Domin mutanen yankin galibi 'yan kasuwa ne. Da yawa dai wasu sun sani, da yawa ba su sani ba. Sai ce to za a yi daura, za a kawo ƙwararrun malamai masana kasuwanci, daura za a yi ba wa'azi za a yi ba, kuma kowa zai biya kuɗi kaza domin ya shiga wannan daura. Duk ɗan masallacin nan sai ya iya kasuwanci. Suka tara duk kowa aka sai da fom, aka tara wajen mutum 300 da wani abu. Duk masu sallah masallaci ne da suka wannan daura. Masallaci ya samu kuɗi, kuɗin da bai taɓa samu ba na shiga ya samu ta hanyar sai da fom ɗin nan. Aka zo aka yi daura, aka iya, kowa sai da ya iya kasuwanci. Kuma kuɗi masallaci ya samu kuɗaɗe ba 'yan ƙanana ba. To daga baya kuma sun ci gaba da yin programs irin waɗannan. Ko masallacin masha Allah za ka ga duk wani yadda ya samto duk unguwar ba wani yaron da baya karatu. Wannan a Urdun, a Jordan suka yi wannan abu masallacin. Sai ya zamto yanzu gwamnati ma tana son wani abu na wato taimaka mata, takan zo wannan masallacin ta shawarce su yadda za a faɗaɗa wannan tunanin ya zamto ya kai zuwa wasu wajaje. To gaskiya wannan abu ne wanda yake dole mu samar da shi, amma yana buƙatar, kamar yadda malam ya ce, haɗin kai. Yana buƙatar manya su shiga su jagoranci. Masallaci shine cibiyar al'ummar musulmai. Waɗannan abubuwan da malam ya bayyana duka za mu iya yin su ta hanyar masallaci. Kada mu tsaya jiran gwamnati ta mana ba ta yi mana ba. In Allah ya yi sai ka ga daga cikin masallacin wani ya tashi ma in siyasan ne ya je ya shiga ya ɗau wannan aiki ya yi aiki a kai, ya taimaki al'ummar shi. So wannan abubuwa ne waɗanda kamar yadda na ce suna da matuƙar muhimmanci, za mu iya yi. Ba abu ne masu wahala, amma za mu iya yi. Wannan kishin addinin musulunci da samar da aƙida, da samar da wato sanin ya kamata ɗin, za mu iya yin shi.
Mun gane ko? Kuma za a samu ci gaba. Muna da al'ummomi abin buga misali waɗanda suka ɗau wannan tsarin kuma sun samu ci gaba ɗin, kamar Malaysia. Duk wanda ya san Malaysia, al'umma ce ta musulmi, suka fara da suka tashi ci gabansu sai suka ɗora shi akan gundarin addinin musulunci da abin da Malam ya bayyana ɗin nan guda uku. To yanzu Malaysia abin buga misali ce wajen karatu mai tsafta. Za ka yi karatu kuma karatun nan ya koya maka, ya ƙara maka imani ko da na boko ne, ya sanya maka sanin ya kamata, kuma ka yi karatun, ka yi ilimi, kuma an samu shugabanni masu tsoron Allah suna jagorantar su. Wannan abu ne na buga misali, kuma suna ƙere-ƙeren, suna cikin wato ƙasashe masu ƙere-ƙere a duniya, ko musulmai ne kamar yadda muke musulmai. To amma bambancin mu shine an samu jagorori waɗanda suka shige gaba wajen samar da waɗannan abubuwa. Shi ita al'ummar musulmai abin da kawai take buƙata jagoranci. Yadda al'ummar mu take da imani da musulunci, ba mata da imani da ƴan ƙasancin, ko ba haka ba? An ta kashe kuɗi a samar da ƴan ƙasa na gari, amma kuma al'umma ya kaga kuɗin bai wani amfani. Amma ta hanyar masallaci al'umma tana ƙara imani da zurfi da imani da addinin musulunci ta, kuma za a iya sanya wannan abin ta hanyar masallaci da wato limamai da masu unguwanni da sauransu waɗanda za su yi aiki domin samar da wannan tarbiyya ta musulunci, wadda da ƙarshe za mu samar da al'umma ta gari wadda za su samu ci gaba kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samar tsakanin sahabbansa. Hayan tsaya a nan wajen, kada in cinye lokutan. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya sa a mizani. Na'am, kafin haka ba matsala insha Allah. Insha Allah. Lura da lokaci, insha Allah akwai ɗan uwa da muke tare da shi, Dr. Musa Ahmad Didat Almadani, zan so ya mana tsokaci ko da minti 5 ne insha Rahman, saboda lokaci insha Allah. Malam, bismillah.
Ai malam ne ina ga sai dai kawai ayi addu'a. So da gaskiya muna da uzuri, Allah ya sani. Me addu'a? To ni ban da ta'aliki gaskiya. Ba wani ta'aliki da zan yi. Ta'alikin da Dr. Umar yayi ya riga yawa ya. To me zan ce? Yawa tsallake. Malam ya riga yayi ta'aliki malam. To tunda kun matsa shi kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda na faɗi cewa wannan muhadara ba ta buƙatar ta'aliki, ko Malam Umar ko malam ko shi Dr. Nura Musa da yayi ba ta buƙatar ta'aliki. Kuma Malam Umar, Dr. Umar ya zo ya ƙara fito da wasu abubuwa wanda yana ga su kansu yanzu aka ce za a yi wani ta'aliki to sai dai a mantar da mutane abubuwan da aka faɗa. Kawai dai ina mana fatan alkhairi da shi masallacin, kuma ina fatan masallacin zai dage wajen samar da irin waɗannan karatuttuka don wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi haƙiƙanin musulunci da yadda musulunci yake. Don wani yana ɗaukan musulunci kamar yadda dakta ya fara faɗi a farko cewa addini ne na kawai a zuwa a yi sallah a yi kaza da sauransu. La, addini ne wanda asali shi ya fara gina al'umma. Tunda tun farkon duniya da Allah ya halicci duniya, ai me aka fara yi? Kafirci aka fara yi ko wani abu? Musulunci dai shi aka fara yi. Shi da shi annabi Adam ya zo nan duniya, kuma shi aka gudanar har shekaru ɗaruruwa, har sai da shirka ta zo, kuma daga baya Allah ya aiko annabi Nuhu alaihi salam. Daga haka haka shedan ya shigo a ƙara tayar da wata al'ummar, haka haka dai har muka zo lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka mutum ya san cewa lalle addinin musulunci duk wani ci gaba da ke gani akwai shi a cikin musulunci. Sai dai musulmai ne suka yi rauni, ba sa tsayawa su yi tintintini dangane da abin da Allah ya saukar musu. Allah ya sa mu dace ya kuma karfafe mu akan wannan addini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Musa Ahmad Didat, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da mafificin alkhairi. Na'am.
Sha Rahman, gobe akwai muhadara da za ta sake gudana a wannan masallaci kamar daidai wannan lokaci tsakanin Maghrib da Isha'i. Allah muke roƙo ya ba da ikon halarta. Malamanmu kuma da baƙi da sarakunanmu da jami'an tsaro na wannan anguwa tamu, muna ma kowa fata alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya mai da ku gidajenku lafiya, na nesa ya mai da su gida lafiya, na kusa ma Allah ya saka ma kowa da mafificin alkhairi. Sai rufe wannan zama namu da addu'a insha Allah Rahman. Zan mika ɗaya daga cikin limamai na Juma'a, shine Imam Muhammad Usman Damaturu, ya rufe mana wannan zama da addu'a. Malam, bismillah. Bismillah.
Kullum bil Hausa. To Allah nake roko, malaman da suka karantar da mu, Allah nake roko Allah ya sanya cikin kyawun mizanin su na alkhairi, Allah ya dada fahimta kuma Allah ya kara karatu mai albarka. Mu kuma abinda malamai suka karantar da mu, Allah ya sa mana amfani duniya da lahira. Allah mai da kowa gidansa lafiya kamar da muka zo nan lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.